إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولقد فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A yau Asabar 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da miladiya yau kuma 22 ga watan March, miladiya tana da shekara 2025. To a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hijri. A jiya mun fara da karanta wasu ayoyi na farko-farkon Suratul Hijr. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Lalle haƙiƙa su kansu kafirai sau da yawa ko wani lokacin masu kansu za su riƙa jin dama sun zama musulmai. Na kawo mana riwayoyi na jiya musamman na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Sa'id al-Khudri, Anas bin Malik, Jabir bin Abdullahi, akwai na Abu Huraira, akwai na Muhammad bin Ali bin al-Husayn. Dukkaninsu mafi yawansu sun ɗaga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewa ranar da lokacin da aka sa waɗansu daga cikin masu yin saƙo a cikin muminai ko a cikin musulmai wanda suka aikata wasu aiki wanda waɗannan ayyukan sun wajabtar musu shiga wuta. To in sun shiga wutan nan, to a nan ne kafirai waɗanda za su dawwama a wuta sai su riƙa cewa to ku kan ba kun yi aikin kirki ba, ba mun ga kuna sallah ba, ba mun ga kuna abu kaza ba, ya kai kuka shigo? Su ce ai wasu ayyuka muka yi na zunubi wanda ya wajabtar mana da shiga wuta. Su ce a to ai kenan ba ma wani bambanci tsakanin mu da ku, tunda yanzu mun haɗe a wutar kuma. To shine a nan sai Allah subhanahu wataala, kamar yadda wata ruwaya ta nuna, sai ya fusata ya nuna wannan abun da aka yi bari a fitar da su. To shine za a fitar da su a wannan lokacin, har zuwa riwayar da muka ce akwai inda aka nuna cewa idan ma aka tabbatar da wannan, aka ce kowa duk wani wanda ya zama musulmi ya fito daga cikin wannan wuta ɗin, to a wannan waje ne su ma kafirai ɗin za su ce su ma da sun zama musulmai. To kuma ayar ta ci gaba da cewa zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Ka rabu da su su ta cin abin da za su ci, su ta jin daɗin abin da za su ji daɗi. Duk wannan Allah subhanahu wataala ya yi magana a kai, wa yulhihimul amal, kuma buri zai ci gaba da shagaltar da su. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u fa zarhum fi ghamratihim hatta hin. Yana magana fa zarhum yahudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adu.
Akwai fazarhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yas'aqun. Duk wannan akwai su. Amma duk dai numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila azabin ghalid. Za mu ba su jin daɗi dan kaɗan ne. Qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Qul tamatta' bi kufrika innaka min ashabin nar. Za su ji daɗi duk irin jin daɗin da kaga mutumin da bai yi imani da Allah ba yana yi a nan duniya. To fa iyakacin jin daɗin kenan. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa ai sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu wa umli lahum inna kaydi matin. Za mu musu istidraji ta inda ba su sani ba. Yace kuma zan dakaci a gare su, zan bar su su wataya su ji daɗin su, amma fa in na tashi kamu to kaidi na din mai ƙarfi ne ƙwarai da gaske. Wa ma ahlakna min qaryatin, kuma Allah ya sake cewa babu wata alƙarya da aka halakar illa wala ha kitabun ma'lum, face sai akwai littafi wanda yake abun sani sananne wanda aka rubuta ajalinta a wannan lokacin. Tunda haka ne kuwa ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khiruna, babu wata al'umma, kamar yadda na gaya mana nace abin da takdirin su zaka ce sai ka ce ma min ummatin tasbiqu ajalaha, ma tasbiqu min ummatin ajalaha, kinan ma min ummatin, babu wata al'umma tasbiqu ajalaha wanda za ta riga ajalinta, wa ma yasta'khirun, kuma babu wanda za su jinkiri a ce lokacin ya zo, ajalin ya zo, su ce ba za mu tafi ba dan ba mu tashi tafiya ba. To wannan babu wanda ya isa ya wannan. Wa ma yasta'khiruna. Wa qalu ko?
نعم. وقالوا يا أيها الذي نعم.
An ja shi? Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikr innaka lamajnun. Wa qalu, suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikr, ya kai wannan wanda aka saukar da ambato a gare shi, alqur'ani kenan, innaka lamajnun, kai ɗin nan wallahi mahaukaci ne. To haka suka faɗa a cikin waɗannan irin kalar abubuwan da suke faɗa kenan. Wannan salo ne na kafiran da, domin mutanen Annabi Musa alaihi salam su ma sun ce qala inna fir'auna ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun, wannan manzon da aka aiko gare ku to mahaukaci ne. Kaga kenan salo ne nasu. Am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Amma Allah duk ya ba da ansa, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna, thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Wannan haka yake. Allah subhanahu wataala yana yawan maimaita mana irin wannan, inna kunna min qablu nad'uhu annahu huwal barrur rahim fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Am ta'muruhum a'lamuhum bihadha am hum qaumun taghun. Am yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Duk wannan ayoyi ne wanda Allah subhanahu wataala yake ta mai da amsa akan wannan. To duk lokacin da aka faɗa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa ma sahibukum bi majnun aw lam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna fadhakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Wannan duk yana kore cewa babu hauka a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kenan wannan idan an faɗa dama can kafiran da sun faɗa, kuma salo ne nasu na su faɗi haka. Wato akwai wani abu da ake faruwa a kai, idan ka iso da wani saƙo wanda kake so ka isar a waje, to daga cikin irin salon da ake amfani da shi shine akwai salo na istifzaz, ai ƙoƙarin yadda za a tunzura ka. Idan aka tunzura ka sai a duba a gani shin wannan abun da aka yi maka zai yi tasiri, wato a ga raddatu fi'il ɗinka. Sai a ɗauko waɗansu maganganu wanda za a gaya maka masu kaushi, saboda idan ka fusata to ka sauka daga aulawiyarka. Abin da ka zo da shi a matsayin shi ne priority. To yanzu idan aka tunzura ka ka fusata, kaga ba za ka iya isar da wannan saƙon ba. To duk irin wannan salon kafirai suna da shi. Shi yasa sai a ce masa boka ne, ko a ce waƙa ya zo da ita, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu.
In huwa illa dhikrun wa qur'anun wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'ani as-sam'i lama'zulun. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kautar da wannan abu, kuma sai ya zamanto su sahabbai, a su annabawan Allah da manzannin Allah, sai Allah ya ba su wata irin dakiya da self control, suna da sun san yadda za su yi controlling kansu. Duk yadda za a tunzura su ba za su tunzuru ba. Sai a faɗi maganar da za a faɗa, a faɗa, a faɗa, a faɗa, a faɗa, kuma dai sai ya sake dawowa akan ainihin abin da ya taho da shi. An gane wannan. Idan mun kalli kissar Annabi Musa da Fir'aun da irin yadda suka yi ta fafatawa a cikin wannan abun, ai da ka kalla za ka ga cewa Annabi Musa yana tsaye kuma a nitse yake wannan maganar a kansa. Ya ce rabbu samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum muqinin, liman hawla ala tastami'un, ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, ce rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum taqilun. Sannan ce la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin, ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ce fati bihi in kunta min sannan fa alqa asaw. Kaga yana cikin control ɗinsa duk tashin hankalin da Fir'auna ya zo da shi, amma Annabi Musa ya fuskance shi da dakiya da turjiya da kuma nutsuwa. To haka manzannin Allah suke. Kuma wannan shine salo na duk wani mai da'awa. Bai kamata a yi abin da zai tunzura ka ba. Duk abin da za a faɗa kana so mutane su gyara daga abu kaza, to duk maganar da za a tunzura ka da ita kar ta sauke ka daga kan wannan mabadi ɗin naka. Ka tsaya a kanta, kar ka za ka fuskanci abubuwa ai. La tublawna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Saboda haka in kun yi haƙuri duk wannan abun zai zo ya wuce, amma kar ka ɗauka cewa za a kale ka kawai a shiru. Duk yana cikin jarabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. To wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Saboda haka Allah haka salansa yake. Suka ce a wannan ya kai wannan mutumin da aka saukar masa da littafi, azzikir ambato, azzikir alqur'ani, azzikir zikiri din kansa, duk kowane ne ka ɗauka to an bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka ce zikir, me mafifici a cikin zikiri? Afdalu zikri la ilaha illallah. Saboda haka waye zo da kalmar la ilaha illallah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In mun ɗauka azzikir alqur'ani ake nufi, waye zo da alqur'ani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kuma dukkanin wani ambato mai kyau ne, shi ma wanda ya zo da shi manzon Allah ne dai sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ce ya kai wannan mutumin da aka saukar wa ambato, ya kai wannan mutumin da aka saukar wa alqur'ani, ya kai wannan mutumin da aka saukar wa zikiri. Kaga kamar an kira shi ana so a yi maganar kirki da shi, tunda har ma an tabbatar da abin da aka saukar gare shi. Sai aka ce masa innaka lamajnun, kai wallahi mahaukaci ne. Law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin, me ya hana ka zo mana da mala'iku in kunta minas sadiqin, in har ka zama kai mai gaskiya ne. Kullum yana ɗaya daga cikin abin da suke so a ce a zo da mala'iku. Wannan abun gani suke yi kamar wani abu ne wanda za a ci a wuce kawai kai tsaye mai daɗin ci. Aw tuskita samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Aha, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Duk wannan fa yana daga ciki. Wai abin da suke so Allah ya zo ko a zo da mala'iku. Saboda haka suna so ka zo da mala'iku kabila masu yawa. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu. Kaga sai an saukar, wai me yasa ba za a saukar musu da mala'iku ba? Aw nara rabbana, ko mu ga Ubangijinmu, laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sai Allah ya ce yawma yarawna almala'ikata, ran da su ga mala'ikun nan la bushra yawma izin lil mujrimina, babu bushara ga mujrimai a wannan lokacin. Suka ce wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzaruna. Suka ce me yasa ba saukar masa mala'ika ba? Yace da za mu saukar da mala'ika da dukkanin al'amari fa ya ƙare baki ɗaya, ko ba za a dakace su ba. Saboda haka da Allah ya kawo mala'ika shikenan.
Kuma Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qibalan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Ba su imani ba sai Allah ya ga dama. Saboda haka wannan imanin yana tare da Allah. Wanda zai yi imani ko an kawo mala'ika ko ba kawo ba zai yi imani. Waɗanda suka yi imani, Abubakar mala'ika aka saukar masa, Umar haka, sauran sahabban annabi, ai ba haka aka yi ba ko? To kaga kenan imani Allah ne yake saka shi. Amma su kam kullum suna so su ji sun ce me yasa ba za a zo da mala'iku ba? Shi yasa suke magana a nan suka ce law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin, in har ka kasance daga cikin masu gaskiya. To sai Allah ya ce me?
نعم. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ma tanazzalu mala'ikatu illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Ma tanazzalu mala'ikatu, su mala'iku ba sa sauka illa bil haqqi sai da gaskiya. Wa ma kanu idan munzarin, kuma idan har aka saukar da su din, ma kanu idan, su waɗannan masu cewa a kawo mala'iku a wannan lokacin, to ba su zama munzarin za a dakace su ba. Da an kawo mala'iku to shikenan, walau anzalna malakan la qudiya al-amr. Aha, yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Babu wata bishara, babu farin ciki lil mujrimina ga mujrimai. Wa yaquluna hijran mahjura wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Haka Allah subhanahu wataala yayi magana akai. Dan haka kenan babu wani abu wanda zuwan mala'iku zai haifa musu in ba ƙara dagulewa ba da halaka. Dan haka gwara ma a bari kar su zo. A nan ya ce ma tanazzalul mala'ikatu, saboda haka nan wajen akwai ƙira'o'i a ciki. Akwai ma tanazzalul mala'ikatu illa bil haqq, akwai ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, akwai ma tunazzalul mala'ikatu illa bil haqq. Akwai na Albazzi kuma da yake cewa ma tanazzalul mala'ikatu, sai ya sa shadda akan tawun haka. Anan shine inda shi Ash-Shatibi yake cewa wa rubba khafifun idh nama sukirat dana, wato yana nuni akan cewa Ibnu Kathir yana cewa sukirat maimakon sukirat. Iz nama, iz alif din na farko na Nafi'u ne, na nunun din kuma na Asim ne. Saboda haka shine iz nama, sai ce sukirat dana tanazzalu dammu ta li Shu'bata muthila. Tanazzalu ɗin nan dammu ta, an yi dammu ta'i li Shu'ba ga Shu'ba shi kadai. Saboda haka kaga cikin Asim ba za ka ce shi kadai haka yake karantawa ba, sai dai ka ce a Shu'ba Abubakar ibn Ayyash daga Asim in ya zo nan wajen ma tanazzalu sai ce ma tunazzalul mala'ikatu bil bina'i lil maf'ul, ma tunazzalul mala'ikatu illa bil haqq, shine tanazzalu dammu ta li Shu'bata muthila kamar yadda ya faɗa a ciki. Sai kuma ya ce wa bin nuni fiha waksiri dhaya wansibil mala'ikatu marfu'u an sha'idin ula. Sai kuma wannan wa bin nuni fiha, sai da yin nuni kuma fiha a cikinta, waksiri zaya sai ka yi wa zayun din kasra, wansibil mala'ikatul marfu'u, sai wannan almala'ikatu din da aka yi wa raf'a wansib sai kai masa nasba, sai ya zama ma nunazzil wa bin nuni fiha waksiri zaya nunazzil lu, eh haka za a ce masa. Sai ce wansibil mala'ikatul marfu'u, kayi wa wannan mala'ikatu da aka yi wa raf'a aka ce ma tanazzalul mala'ikatu ko ma tunazzalul mala'ikatu da aka yi magana akai, to wannan wanda aka masa raf'a ɗin nan sai kai masa wansibil mala'ikatu, sai kai wa mala'ikatu ɗin nan nasba fiha, shi ne sai wansibil mala'ikatul marfu'u an sha'idin, an ɗin nan shine to shi kuma na Hafsu. Sai kuma shinun zunnaqati shinun lil Kisa'i wa Hamzatin. Saboda haka sai mu ce kenan da Kisa'i, Aliyul Kisa'i da Hamzatu Zayyat da kuma Hafsun su suke cewa ma nunazzilu, Shu'batu ya ce ma tunazzalu, sauran qurra'u su ce ma tanazzalu. To sai Albazzi shi kuma a nan wajen shi Bazzi shi kuma yana ɗora ta akan, yana yin shadda akan ta'un ɗin, Kuma tare da madda in zai yi wasu sai ce ma tanazzalul mala'ikatu, haka yake cewa. Saboda haka yana sa ta'un din yana mata shadda. Akwai gurare da Albazzi yayi shadda akan fi'ili mudari'i, musamman idan ya zama da ta. To wannan ya zo waje guda 31 a cikin Alkur'ani, duk an yi ittifaki akan cewa Albazzi ya yi shadda a kansu, babu sauran ƙura'u wanda suke yin shadda a kai. Albazzi Ali ibn Kathir haka yake riwayansu. Shine Ash-Shatibi yake lissafo su a cikin fadar Allah a cikin suratu Al-Baqara wajen wala tayammamu, daga kansa ya fara. Shine ya ce wa fil wasli lil Bazzi shaddid tayammamu wa ta tawaffa fil nisa anhu mujmila. Sai ce wa fi Ali Imran lahu la tafarraqu walan amu fiha fattafarraqa musila. Haka ake cewa wala tattabi'u subula fattafarraqa bikum an sabili, haka yake karantawa. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Aha, innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Haka kamar inda yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, haka za ka karanta shi. Haka Albazzi yake karantawa. Ya kora su yayi ta lissafawa, a shaɗi yana lissafa sai da suka zo guda 31. Sai a cikin suratul Hujurat ya ce wa fil hujurati ta'u fi litta'arafu. Aha, wa fiha wala harfani min qablihi jala. Sannan sai ya ce wa kuntum tamannawna allazi ma tafakkahuna anhu ala wajhaini fafham muhassila. To inda aka yi saɓani guda biyu, aka ɗauki fuska biyu a wajensa, wajen walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu da kuma fazaltum tafakkahun. To a nan ne aka ruwaici abu biyu, akwai wannan shaddar, akwai kuma cire shadda din, wanda kamar su Ayman Suwaid su sun ce kawai nan takfifi yake yi. Amma dai kamar yadda shi wannan ya faɗa, Ash-Shatibi ya faɗa a nan, ya ce tafakkahuna fihi ala wajhaini, akan fuska biyu, ko shadda ko wannan din sa kai. Saboda haka a cikin Hujurati akwai ta fi lita'arafu, sai wa qaba'ila lita'arafu. Sannan sai kuma wala wa ba'da wala harfani, sai akwai la guda biyu wajen wala tajassasu, haka zaka ce. Sai ka sa shadda akan wannan. Wala tanabazu bil alqab, haka zaka ce. To amma wajen walaqad kuntum tamannawna al mauta, a nan wajen sai aka yi saɓani. In zai yi wannan din, in zai tabbatar da wannan tashdidin, sai ce walaqad kuntum tamannawna al mauta min qabli, haka za ta, saboda yana yin wannan akai. Ko fazaltum tafakkahun, to nan sai aka yi saɓani. Walaqad kuntum tamannawna al mauta da fazaltum tafakkahun, an yi saɓani yayi takfifi ko yayi tashdidi. Amma wannan su ne. Amma guri 31 nan da muka faɗa a ciki, to dukkaninsu yana yin tashdidi ne a kanta, cikinsu wannan tanazzalun tana ciki. Ma tanazzalun mala'ikatu illa bil haqq, haka yake karanta shi Albazzi kadai. To wannan kuma kira'a ce. Aha, wa ma kanu idan munzari, a kuma ba za su zamanto an yi musu dakaci ba, saboda mala'iku in sun sauka to kawai da sun zo shikenan, walau anzalna malakan la qudiya al'amru, al'amari baki ɗaya kuma ya dagule, al'amarin ya canza, komai ya ƙare, kuma ba za a saurare su ba. Na'am.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Inna, Allah ya ce mu, nahnu mu ne dai, nazzalna dhikra muka saukar da ambato, wa inna kuma mu ɗin dai, lahu ga shi ambatan, lahafizun, wallahi masu kiyayewa ne a gare shi. Anan an yi magana akan azzikir din. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, wanda aka saukar masa da ambato, wanda aka saukar masa da Alqur'ani, wanda aka saukar masa da la ilaha illallah. Inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da Alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu masu kiyayewa ne a gare shi. Min alharfi wat tabdili sana ilahuna kitaban lahu wal huɗu min dhaka musiqu. Haka Sheikh Ibrahim Niyas ya ce daga canzawa ko musayawa, Allah ya kiyaye littafinsa. Wal hud Yahudawa min zaka, saboda wannan canje-canjen daga haka ne aka shafe su, suka zama an mai da su man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. To mu tunda Allah baya so ya shafe mu, sai ce to bari ya kiyaye littafin. Dan da bai kiyaye shin ba, to da dan adam da kafiran nan da su sun gwada su ma me za su kawo a cikin Alƙur'ani. Amma ba abin da ya isa wasali guda ɗaya idan ka canza, kamar yadda nake gaya mana, wallahi an sani. Ko dai ai shiru, ko kana karatun wajen wanda ba su san wasu nan ba. Balantana baki wasali idan kai wannan akai, to sai an canza. Kullum ina gaya mana, nakan baku, ina yawan baku labarin nan. Lokacin da nake rubutun Alkur'ani, a lokacin na fara lalle ka qira'at, sai na zo ina wasalin cikin su, sai kawai na yi wasali na sa aluja. To dama da na gama wasali, Maulana Sheikh Sa'id kakana sai ya ɗauka ya duba, yana dubawa sai ga wannan bishara kuma a saman sadara ta farko na. Saboda haka sai na yi wannan salon da ake a ja aluja ɗin nan har ya sama ɗin nan haka. Shikenan yana dubawa ya gani sai ce, yanzu Muniru kana rubutun Alkur'ani da riwayan na a warshin an Nafi, amma ka sa wa shahadatihim aluja? Kai da ake so ka haɗa kira'o'in da yawa, yanzu duka guda biyu nan har sun fara rikice maka har kana rubutawa, yaushe kenan to zaka yi kenan karatu? Haka ya ce. Kuma sai da ya ɗauki tsawon lokaci da magana ta yi nisa da yawan aka a Muniru da ya zo yana rubutun Qur'ani ya rubuta bi shahadatihim ya sa aluja, kuma yana yi da Warshu ne an Nafi. Har yanzu kaga ko tilawa nake in na zo nan wajen sai na tuno bi shahadatin ɗin nan, na tuno wannan magana. Ashe abin da aka an yi dan a cusa mun shi, a saka mun a cikin kwakwalwata in gane bambancin. Saboda haka bi shahadatihim inda kana qira'a daga Asim ne, to shikenan sai ka bar wannan kai isbatin wannan aluja din. Yace wai yayi wani dogon alujansa ko ina zai kai shi oho haka yake wara radiyallahu anhu. Allah akbar. Kaga yanzu gashi har yanzu muna tuna wannan abu. To saboda haka Alqur'ani haka yake, duk abin da ka sa za a gane, duk abin da ka cire za a gane, duk abin da ka kai, wato ko me za ka kawo a cikin Alqur'ani sai an gane, a haddace yake. Yanzu kaga wani abu guda ɗaya, kaga waƙafi ɗin nan da kake gani, waƙafi ba wai ba abu ba ne wanda ya zama tilas sai an yi shi a waje. Za ka iya yin wasu, ba wanda zai ce kayi ba daidai ba, amma har yawan waƙafin wallahi an sani. Shi za ka ga duk farkon rubu za ka an ce kahin, laddin, yamhin, waye, duk wannan lissafi ne na waƙafin rubu din, duk an riƙe shi. Wani in zai zo kafin ya fara karatu sai ya fara ce laddin, kahin, yabbin, yawin, wai rubu rubu din ne yake faɗa, da akwai na kaza guda kaza, akwai na kaza, waƙafin duk an san su. Ka gani? Za ka yi sun ce ma wannan rubu din kaf ba waƙafi sai guda ɗaya, wannan a ce wannan rubun duk ba waƙafi, wannan rubun waƙafi kaza, wannan duk an sani waƙafi fa, balantana wasali, balantana kuma baki, balantana tsallake aya. Eh ma duk sun sani, kuma a haddace yake. Mutum ɗaya duk ya iya wannan abu, ba wani abu ya buɗe ma ya karanta ya san duk wannan abubuwan duka baki ɗaya, duk lissafin nan ya san da su, kuma duk suna kansa. To wannan kiyayewa ne ta Allah. Ɗaya daga cikin abin da Allah ya yi wa Alkur'ani kenan. Sannan kuma ya kiyaye shi na inda ƙarya ba za ta iya zuwa gabansa ko bayansa ba. Wa innahu likitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu wani abu na rashin gaskiya da zai bayyana zai zo gabansa ko bayansa. Ba wani abun da wani zai zo ya canza. Kullum ina gaya mun nakan ce Alkur'ani ne kaɗai ya kai ga matsayin da ba a karanta shi da ma'ana. Ba a karanta shi da ma'ana. Yadda ya faɗa haka za ka faɗa. Misali, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Walakin Allah yastabi ilayhi, walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha. Akwai kuma Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Da al-ijtiba'u da al-istifa'u duk ma'anarsu ɗaya ne, zaɓi. Amma inda Allah ya ce Allahu yastafi, to ba in ka kawo yajtabi ka ajiye a wajen, ka faɗi daidai amma baka faɗi daidai ba, saboda ba haka Alƙur'ani ya zo da shi ba. Sai dai ka kawo yajtabi din ko ka kawo yastafi din inda ya sa yastafi.
Ko ma'anar me ma'anar istifa? Zabi. Me ma'anar ijtiba? Zabi. To Allahu yaktabi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, a ce ina, Allahu yastafi ne. Haka wannan yana ɗaya daga cikin irin kalar salon Allah, wanda hatta mutumin da ya tumbatsa a cikin ainihin sanin lugar larabci, in aka faɗi abu ba daidai ba alƙur'ani, bai san hardar ba, bai san karatun ba, amma sai ka ji ya ce kai a dai ƙara dubawa. Kamar yadda aka ce an ji wani mutum ya karanta wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Balarabin ƙauye ne, sai ce kai a duba karatun nan, an ce wasariqu wasariqatu, barauniya namiji, barawo namiji da barauniya ta mace, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata, nakalan, wannan tsawatarwa ne da togaciya da kuma hukunci, min Allah, daga Allah. Kuma aka ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama, bayan an daddasa hannuwansu. Sai wani malami ya ce a'a, wannan din ba daidai ya faɗa ba. Yanda aya take wasariqu wasariqatu faqtu aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Allah mabuwayi ne mai hikima. Yace yawwa, to wannan buwayar da hikima da gwaninta din shine zai sa a datsa hannuwansu. Wannan duk wannan ne alqur'ani ne. Al-Qurtubi yana ruwayan wata hikaya daga wani malami da ake ce masa Yahya ibn Aktham, ya ce wata rana a wajen majalisar Mamun, Mamun ɗan sarki Harun Rashid, daga cikin sarakunan Banul Abbas. To lokacin nan kafin ya zama khalifa yana amir, to yana tara mazauni, sai ya kirawo malamai da masana, ana zama ana tattaunawa, ana muhawara akan abin da ya shafi ilimi da adabi da maganganu na hikima. To wata rana sai wani mutum ya shigo, wani bai hude mai kyawun fuska, mai kyawun kama, mai daddaɗan ƙanshi, ya zo ya yi magana mai matuƙar muhimmanci, mai daɗi, kowa ya burge kowa a wajen. Da zai tafi sai Mamun ya kira shi, ya ce masa Isra'iliyun anta? Ya ce kai ba Isra'ili ne? Ya ce eh. Sai ce ba za ka karɓi addinin musulunci ba? Ya ce inda za ka karɓi addinin musulunci zan ma kaza, zan ma kaza, zan ma kaza. Ya faɗi maganganu na irin kyaututtuka da kuma irin yadda zai masa alfarma. Sai ce a aladini aba'i wa ajdadi. Ya ce ina nan akan addinin iyaye na da kakannina. Ya juya ya tafi. Bayan shekara ɗaya sai gashi ya ƙara dawowa a wannan mazaunin, amma kuma ya musulunta. Da ya zo sai suka gan shi a musulmai, a musulmi, kuma ya zo aka ba shi dama ya yi magana a cikin fikihun musulunci, magana mai matuƙar muhimmanci ƙwarai, mai daɗin gaske. Sai Mamun ya ce masa bayan duk an ɗan watsa, sai ce masa kai, yo kai kan ba kai ne mutumin mu na jiya ba? Yace ni ne. Yace ya aka kowa musulmi bayan da ga abin da muka yi maka? Sai ce ai bayan na tafi daga wajenka sai wani abu ya zo min a tunani, sai ce ya kamata in duba in ga addinan nan guda uku wane ne ya fi zama na gaskiya. Sai ce ka san ni Allah ya bani kyan rubutu, in ji shi. Ya ce sai na rubuta Attaura kwafi uku, na ƙara wasu abubuwa a ciki, na rage wasu abubuwa a ciki, na shiga da shi can wajen ibadar Yahudawa, na sayar da shi, aka yi ta rububi ba wanda ya gane. Ya ce da na komo sai na ɗauki Injil, ita ma na rubuta kwafi uku, na rage wasu abubuwa a ciki, na ƙara wasu abubuwa a ciki don na gwada. Ya ce na tafi coci, ita ma nan take aka wawashe, ba wanda ya gane. Ya ce sai na rubuta Alƙur'ani, shi ma na rage wani abu a ciki, na ƙara wani abu a ciki. Ya ce masu sai da littattafai da na kai wa su duba su gani su sara a nan wajen suna bubbudawa suka gano inda na ɓata, suka ce wannan abun naka duk ba za mu ba, suka tattara mun duka guda uku suka bani, suka ce tafi abinka ba za mu saya ba. Ya ce to daga nan sai na gane cewa wannan addinin wanda littafinsu ba zai iya canzuwa ba, to shine na gaskiya. Ce saboda haka shi yasa sai na musulunta. Yahya ibn Aktham Yace wata rana wannan shekarar na je aikin haji, sai na haɗu da Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, wani malami ne ƙwarai. Yace da na je wajensa sai nake ba shi labarin wannan abin da ya faru. Nace kaji wani abu da ya faru kuwa a wajen Sarki Ma'mun, ga abin da ya faru. Sai ce eh, to ai dalili su waɗannan littattafan Allah sai ya wakiltar da su al'ummar su ne za su kiyaye ta. Shine inda Allah ya ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillahi. Daga abin da aka ba su kula da shi daga littafin Allah su kiyaye. Kenan su za su kiyaye littafin Allah din. Wa kanu alaihi shuhada, kuma sun zama masu shaida a kansa. Yace wannan kaga su aka ba su dama su yi. To tunda an danka kiyaye shi a hannun mutane, to kaga dole wata rana mutum ajizi ne, ba zai iya wannan abin ba. Amma shi alqur'ani Allah sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne masu kiyayewa a gare shi. Saboda haka daga cikin kiyayewar da Allah ya yi wa alqur'ani sai sa aka haddace shi, wanda da akwai shi da babu shi duk ɗaya ne. Da a ɗauko wannan mushafin yanzu nan, da a ɗauko wannan mushafin a zo a kawo shi, da kar a ɗauko shi, wallahi duk ɗaya ne, ba wani abu. In fact su misali in ma suka yi nisa ba ca suka yi ba, takara ma duba alkur'ani ma kawai shakku take sa ba, kawai kai ta tilawar ka kawai yafi. Eh, in ka tsaya ka tuna ka tashi ka ci gaba, shi kenan magana ta ƙare. Kuma ina gaya mana Sheikh Sa'id in zai fita da almajiransa ba a ɗaukan alkur'ani ba. In su ce to kuma gani me zaka nema, kuma wani alkur'ani zaka nema yake nema a ciki, ba sai an ɗauki mushafi ba. Eh, ina kake so ka rubuta? Shine ina kake so ka rubuta, ya ce waje kaza, to shikenan Bismillahir rahmanir rahim, ko a tawadar ka da alƙalami, Bismillahir rahmanir rahim, ana masa ilqa'in maganar yana rubutawa, ana in ya gama ya ce na gama, ya gaya mar ayar gaba, wannan ma ya gaya mar ayar gaba, shi kuma yana rubuta alqur'ani a zaune. Haka ake yi ba. Saboda haka kaga wannan duk kiyayewa ne ta alqur'ani, da a buga shi da kar a buga duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, an iya shi kuma an yi ake yi, kuma ba a daina yi ba, kuma kullum yi ake yi. Shikenan jiko iyaye kakanni sun yi, iyaye sun yi, ƴaƴa suna yi, jikoki na yi, ƴaƴan jikoki na yi, haka abun yake ta tafiya, yana ta tafiya, yana tafiya, ana ta yi, shikenan. Kuma babu wani wanda aka ce shi aka ba dama ya haddace alkur'ani banda suwa ne, ba ce sai balarabe ba kawai. Da suka yi ƙididdiga ma kwanan ba cewa aka yi ma da aka duba sai aka ga yawan mahaddata alkur'ani sun fi yawa a Nigeria ba. Ka gani? Saboda haka ba ce dole sai baki ba. Yadda balarabe zai iya haddacewa haka bakar fata zai iya haddacewa. Haka yake. Yadda namiji zai iya haddacewa haka mace za ta iya haddacewa. Yadda yaro zai iya haddacewa haka tsoho zai iya haddacewa. Yadda dogo zai iya haddacewa haka gajere zai iya haddacewa. Yadda mai jiki zai iya ya haddace haka za ka ga ɗan tsaraura shi ma ya tashi da shi. To me ne Allah ne yake bayarwa. Saboda haka haka al'amarin yake. Babu wata kama da aka ce sai to wannan duk yana daga cikin kiyayewar da Allah ya wa Alƙur'ani. Saboda haka shine sai Sufyan ibn Uyayna rahimahullah ya ce wa Yahya ibn Aksam, ai wannan abun da kake gani misdaq ɗinsa, gaskatawarsa yana cikin Alƙur'ani, domin gashi Allah can a can cewa yi bi mastufizu min kitabillahi. A nan kuma Alƙur'ani sai ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka Alƙur'ani Allah shine ya kiyaye shi. Daga cikin kiyaye wannan tasa, kaga yanzu wannan zaman da muka yi duka muna yin darasu ne na Alƙur'ani. Akwai wanda ya keɓe kansa yana can so yake sai ya haddace shi. Akwai wanda ya haddace shi so yake san qira'at ɗinsa. Akwai wanda ya san qira'at ɗin so yake san fasararsa. Akwai wanda ya san fasarar so yake san hukunce hukuncensa. Akwai wanda so yake san asbabun nuzul ɗinsa. Akwai wanda so yake san nasif ɗinsa da mansukh. Akwai wanda so yake san muhkamat da mutashabihat. Akwai wanda shi kuma abin da yake so ya san wannan ayar yar Makka ce ko wannan yar Madaniya ce, yar Madina ce, wannan surar yar Makka ce ko wannan surar Madaniya ce. Wannan surar wani ma yana nan cewa yake a duba akwai wata surar da babu qala babu qalu, akwai wata surar da babu fa a cikinta, akwai wata surar da duk ƙarshen tara ce, akwai duk dai waɗannan abubuwan kullun yi ake yi, kuma kullun ya buwaya, har yanzu ba a gama ba, ba a karkare ba.
Ko ba za a gama ba? Yadda ka gama ka tumbatsa ka kai ka tsaya, to wallahi daga nan wani ya fara. Inda ka kai makura daga nan ne wani ya fara. Eh mana, ai tafiyar dama haka take. Eh, zauqu adna sahabi kad faqa azwaqal hizami, shine magana. To shine magana. Dan haka Alqur'ani Allah ya kiyaye shi. Duk yanda za ka yi ba za a iya ba. Akwai wani mutumin da kullum abin da ake magana a kai ba zai iya ja maka aya ɗaya ta Alqur'ani bai iya fasara ba. Fasara ta daidai yadda take ba zai iya ba. Amma wallahi in za ka tsaya ka saurare shi, zai faru tun daga farkon Alƙur'ani har ƙarshen sa da ka ba wani abu wanda ya dame shi. Duk wani abu wanda zaka gani, ba yanzu kwanan nan muna magana, ranar muna magana akan wa ma huwa bi balighihi da ma hum bi balighihi ba. Muka ce ya din balighihi ta zo ne saboda ma hum da aka cire ya din dan an zo da huwa ne, ma huwa bi balighihi. To makaranci, akwai makarancin da ya haddace wannan, ba ruwansa, bai san me bambancin wannan tsakanin wannan da wannan ba, bai sani ba, ba ruwan shi. Haka yake kawai, haka ya haddace shi. Kwami ne tsaba ya dandaka shi ya iya har ya iya shi. Haka ake yi wallahi tallahi. Saboda haka ya sa ya dake shi, ya daka, ya maimaita, ya maimaita, ya iya, shikenan kawai ya wannan akai a ciki. Haka abin yake. Kuma kana ji kana gani sai ga wato Alƙur'ani yana da mu'jizat wanda idan za mu ce su za mu tsaya a nan mu yi magana akai, to darasin baki ɗaya zai kare a nan. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa a nan. Kaga kamar yanzu nan wajen yanzu kaga dukan su wannan qira'at ne sab'iyya da muka faɗa, muka ce ma tanazzalul mala'ikatu illa bil haqq, ma tanazzalul mala'ikatu, ma tunazzalul mala'ikatu, ma nunazzilul mala'ikata, ma tanazzalul mala'ikatu, duk sab'iyya ce, kuma duk daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ji shi. Haka yake. Ma tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ba sa sauka, an ce a cikin shi akwai hazafinta, kamar su takadu tamayyazu min al-ghaiz ne, takadu tamayyazu, ta tamayyazu ne ainihin sa. Shine a Ibnu Malik yana cewa wa ma bita aini tudi qad yuqtasar fihi ala ta katabayyana al-ibar. Ibnu Malik Alfiya yana cewa wai abin da ya fara da ta guda biyu, to ana iya takaicewa akan ta guda ɗaya, kaman tabayyana al-ibar, asalin sa ta tabayyana al-ibar. Wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, wala tatawallaw anhu wa antum tasma'un, takadu tamayyazu min al-ghayz, takadu tatamayyazu min al-ghayz, ma tanazzalu al-mala'ikatu illa bil haqq, ma tatanazzalu al-mala'ikatu illa bil haqq. So Alqur'ani kenan, inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da shi Alqur'ani din. Akan in mun ɗauki azzikra din Alqur'ani kenan. Wa inna lahu, kuma mu din dai lahu lahafizun, masu kiyayewa ne a gare shi. Shine muka yi magana akan daga cikin kiyayewar har da wannan abu ba inda za a iya musayawa. Wata rana an ce wata shekara wasu Yahudawa sun rubuta Alqur'ani, mushafi suka buga, amma aka ce ko sati ɗaya bai yi ba sai da aka gane. Su kuma waje ɗaya ne a cikin Alkur'ani suka cire wata kalma ɗaya, amma ba a yi sati ba sai da aka rufe ainihin matba'ar da ta buga wannan Alkur'anin, saboda yadda Alkur'ani yake, inda Allah yake cewa wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sai suka cire gaira din. Dan haka in mai karatu ya zo sai ya ji an ce wa man yabtagi al-islam dinan, to kaga sai a ce falan yuqbala minhu, kaga gabaki dai ma'anar ta canza. To su abin da ba su gane ba, ba wai ka cire kalma guda ba, ba wai ka cire ba, a'a, wasali na sama ka mai da shi ƙasa, ko ɗigo inda ya ce ta'amalun ka mai da shi ya'malun. Misali, a wa'iza laqu sumuni na biyu wa mallahu bi gafilin amma to ya'maluna yasa. A sai ya kulu a sumuni na farko wa mallahu bi gafilin amma ya'maluna yasa, sai in ka je gaba za ka samu ta'maluna. To kaga wannan ina magana akan karatunmu na tsangaya ba. Amma wannan abin da ke akwai a ciki, inda zaka ɗauki wannan ka maida shi akan wancan, to a tsangayance yanzu na za ta a'a yana can gaba wancan. Haka yake. Saboda haka amma ga yadda wannan yake, haka ake tsara shi. Yana suna sakin Alƙur'anin nan da nan aka gane. Akwai wani musafi yana nan an buga, an rubuta, an cire ghaira wajen wa man yabtagi ghayra al-islam dinan. Nan take aka yi ta magana, aka yi ta magana, aka yi ta magana, musulmi suka wuce Aka rufe baki ɗaya ita matba'a ɗin da ta buga ma Alƙur'ani, sai da aka rufe ta. Shi kuma Alƙur'anin nan take aka janye shi, aka je aka sanya aka yi da su mushafi ɗin. Saboda haka kaga wannan yana ɗaya daga cikin kiyaye da Allah ya yi wa Alƙur'ani. An kiyaye, ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye farinsa, ya kiyaye wasalinsa, ya kiyaye maddodinsa, ya kiyaye waƙuffansa, ya kiyaye karatunsa, tilawarsa, ya kiyaye fasararsa, fasarar Alƙur'ani da littafi da ba littafi duk za a iya yi. Karatun Alƙur'ani da littafi da ba littafi duk za a iya yi. Kowace ƙira'a kuma kake so. So kaga ashe kenan Alƙur'ani Allah ya kiyaye shi. To wannan kadai kiyayewa ne ta ainihin gundarinsa, sannan kuma sai kiyaye shi a ma'ana. Wani bai isa ya ɗauko wani abin da babu a Alƙur'ani ba ya sa shi kuma ya zauna, wallahi ba zai zaunu ba, ba zai zaunu ba, ba zai iya ba. Sai kaga an tankaɗe, an tankaɗe, yayo sama, Alƙur'ani yayi ƙasa. Duk yadda za a yi Alƙur'ani bayan da za a yi canza. Haka ba za a ɗauki wani hukunci ba a ce ai a Alƙur'ani yake, alhali babu shi, shi ba za a iya ganewa, nan da za a gane. Haka nan ba za a ɗauki wani labari ba a ce Alƙur'ani ma ya faɗi haka, alhali babu shi, dan ma za a gane. To wannan duka kiyayewa ne na Alƙur'ani. To in mun ɗauki azzikira ɗin Alƙur'ani ne, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne za mu kiyaye shi. Wasu malamai suka ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da zikiri, ambatan Allah, kuma mu ne masu kiyaye shi a zuciyar mumini. Saboda haka in ya ce la ilaha illallah din, sai kuma mu zauna mu kiyaye masa wannan la ilaha illallah din, ba zai zama talalabiya ta ja shi ba wata rana ya ce bai yarda da abin da ya faɗa ba. Wa inna lahu lahafizun. Ko kuwa inna nahnu nazzalna dhikra, mu muka saukar da Alqur'ani, amma wa inna mu lahu, ga shi manzan Allah da muka baiwa Alqur'ani din, lahafizun, masu kiyayewa ne a gare shi. Kiyaye wanda muka yi wa manzan Allah ba zai ƙara wani abu a Alqur'ani ba ko ya rage, kuma mu kuma mun kiyaye shi daga mu ma ba za mu bari wani ya taba shi ba. Wallahu ya'simuka minan nas. So kaga wannan fasarori guda uku dukansu, in ka ɗauki lahu ka ce Alƙur'ani ake nufi, lahu zikirin ake nufi, lahu manzan Allah ake nufi, to koma wane ne dai lahafizun, mu ne masu kiyayewa gare shi. Kuma in ka ce azzikir din zikiri ake nufi, la ilaha illallah, azzikir din Alƙur'ani ake nufi, azzikir dukkanin wani ambato mai kyau, to duk ma koma wane ne duk ya ɗauka. Dan Qur'ani shi ma ambato mai kyau ne, Alƙur'ani la ilaha illallah ne, Alƙur'ani Alƙur'ani ne, kuma Alƙur'ani zikiri din shi ma cikinsa akwai shi a Alƙur'ani. Dan haka in kace azzikir, kace Alƙur'ani, kace zikiri la ilaha illallah, duk sun tattare sun ƙara komawa abu ɗaya. Dan Qur'anin ma wa ya saukar da shi? Allah. Zikirin kuma wa ake faɗa? Allah. Alƙur'anin kuma wa ake karantawa? Shi ma Allah. Shi to kowa dai me ne, duk dai Allah ne dai, shine ya harhaɗa abun nasa. Wa anna ila rabbikal muntaha, makorar kuma can tana can wajensa. Na'am, wa inna lahu lahafizun. Wa laqad arsalna.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. ولقد أرسلنا حقيقة من أيكو من قبلك كافين كي منزن الله صلى الله عليه وسلم، من قبلك تنقبانك، من شيع الأولين daga cikin jama'a jama'ar mutanen farko, fi shi'il awwalin, daga cikin jama'a na mutanen farko. To waɗannan shi'a ɗin jam'i ne na shi'a. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, daga kowace jama'a. Haka innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, jama'a jama'a. To Alqur'ani ma mun saukar shi ne a gare ka, ko mun yo aike a gare ka, fi shiya'il awwalina, daga cikin jama'ar mutanen farko waɗanda suka zo suka tafi, kai ma haka muka biyo ka a cikin zirinsu. In an tashi lissafi sai a ce daga wane sai wane, daga wane sai wane, har a zo kanka ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kenan mun aiko jama'a jama'a kafin ka kai wannan al'ummar su zo da manzanninsu, kuma a gama su yi lokacin su su tafi. Wanda za a halakar a halakar, annabawan da suka saura bayan su, su ma lokacin su yayi su ma su tafi, kuma daga baya mu aiko wani. Shine walaqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalina, a cikin jama'o'in da suka gabata na fari.
نعم. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Wa ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Wa ma yatihim min rasulin, ba wani manzo da zai zo musu, kamar ka ce wa ma min rasulin yatihim, ba wani manzon da zai zo musu illa kanu bihi yastahzi'una, har sai idan sun kasance ma sai sun kasance suna yin izgili gare shi. Akwai inda Allah ma yana gaya mana, yana cewa annabi Nuhu yana yin ƙoƙarin sassakar jirgin ruwa da Allah ya sa shi yayi, amma ana bi ana masa izgili ana marba. Inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa yasna'ul fulk wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Duk lokacin da wasu suka wuce, a to kuma daga annabta kuma an koma kafinta, wai annabi kuma shine a eh lalle ya ci gaba, a daga annabta an taka an kai kafinta, suna masa izgili. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wannan izgilin ai, babu irin abin da ba a faɗa a gare shi ba, ko wannan cewa boka ne din, ko mawaƙi ne, ko mutum ne yake koya masa, wala kana alamu annabi kullu inna ma yu'allimuhu bashar. Duk wannan abin da ake magana, wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa shi fil aswaq, duk shine. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, duk shine. Duk abin da ake faɗa wannan duk izgili ne. To shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma ya'tihim min rasulin, babu wani manzo da zai zo musu illa kanu bihi yastahzi'una, face sai sun kasance suna masu yin izgili da shi. Saboda kamar yadda na faɗa a baya, a tunzura shi, a sa shi ya sauka daga kan wannan tafarkin da aka ɗora shi aka saita shi akai. Su zatansu annabawan Allah ana iya tunzura su, shi annabin Allah ba a iya kautar da shi daga saiti, domin shiri ne na Allah. Shi yasa Allah ya kakkaɓe wasu abubuwa daga cikin jikinsu wanda babu su akai, wanda kowane mutum ba shi da garanti akan wannan sai su kadai. Kaga ƙarya, duk gaskiyar mutum ba za a ce ba zai taɓa yin ƙarya ba, ko ba za a ce bai faɗi ba daidai ba haka. Amma annabawa ƙarya korarren abu ne a wajensu, ba za su yi ƙarya ba, ba sa yi. Kaga ba wanda yake da garantin nan sai su. Kaga ɗaya kenan. Rashin amana, khiyana, wannan khiyana ɗin ita ma korarren abu ne a haƙƙin manzannin Allah. Ba sa yin yaudara, ba sa ha'inci, wannan ba. Sannan kuma ɓoye zancen da aka ba su su faɗa, wannan ma ba sa yi. Akwai wanda yake da garanti akan wannan? Babu. Sannan in an dawo a halittarsu, babu wani wanda za a aiko annabi ya zama yana da naƙasu a cikin halittarsa. Misali, sai a ce ai wannan makahon aka aiko annabi, ba a yin haka. Ko riwayar da aka nuna ta wasu annabawa daga cikin annabawan Allah sun zama makafi a ƙarshen rayuwarsu, kamar su Annabi Shu'aibu, da yawa daga cikin malamai sun ce abu su yadda ba, ba haka ba ne. To kuma ko da hakan din ne ma, ai ba an aiko su ba ne, sai daga baya ne bayan an yi annabtar sannan tukunna makarantar ta shige su. Amma a ce makahon nan aka aiko, babu. Kuturin nan aka aiko, baya yi. Gurgun nan aka aiko, baya yi. Wawan can aka aiko, baya yi. Mahaukacin can aka aiko, baya yi. Da Allah yake da wannan garanti? To kuma ya za a yi su zama kamar mu kuma? Walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Allah yana baiwa ga wanda ya ga dama a bayansa, su abin da ya musu kenan. Saboda haka ƙarya ba sa yi, yaudara ba sa yi, ɓoyewa ba sa yi, duk wannan abun ba sa yi. Saboda haka duk izgilin da za ka yi musu, duk tunzurawar da za ka yi musu, ba za ta saukar da su daga saitin da Allah ya ɗora su ba, saboda gini ne na Allah, sibghatallah, rini na Allah, wa man ahsanu min Allah sibgha. Wa yafi Allah iya rini? Babu wanda yafi Allah iya rini ko? Yanzu da ya rina ne ya dan yini dan da kala kalan nan, ya rina Malam Bashir da kalar sa haka. Ba wanda ya fi kyau a haka, na fi kyau a haka. Inda za a ɗauke ni a maida ni kalarsa, ba zan yi muku kyau ba. Da za a ɗauke shi a maida shi kalata, ba zai yi kyau haka. Yadda kaga yadda Allah ya yi mun nan, to haka ya dace a kai. Kuma kayan kakanmu ɗaya da shi. Aka ai wani kaga saboda haka Allah yake wannan ɗinsa kenan. To wannan abin da Allah yake yi kenan. Wa man ahsanu min Allah sibga. Saboda haka wa ma yati min rasulin illa kanu bihi yastahzi'una. Za mu tsaya inda suka musu izgilin kenan. Babu wani manzo da zai zo Ya zo musu illa kanu bihi yastahzi'una, fa sai sun kasance suna yin izgili da shi. Sai mu tsaya nan, kazalika nasluku fi qulubi ko?
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu fi bainana wa bain ma'siyatika, min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا قضيته, ولا مريضا إلا شفيته, ولا فقيرا إلا أغنيته, ولا طالبا إلا علمته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.